بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. وقول النبي صلى الله عليه وسلم: نضر الله امرأ سمع مني حديثا فبلغه كما سمع، فرب مبلغ أحفظ من سامع، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Bayan haka, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah madaukin sarki wanda cikin nufinsa da ikonsa ya ba mu damar muka ga wannan safiya na Juma'a, safiyar 26 ko da biyar, 26 ga watan, bai kunnu ba fara, 26 ga watan 1, 2024. Baya yi. Ci gaba da karatu littafin Sunan Abi Dawud as-Sijistani rahimahullah, kitabu zakati, babu sadaqati ala ahli dhimma. حدثنا أحمد بن أبي شعيب الحراني، حدثنا عيسى بن يونس، حدثنا هشام بن عروة، عن أبيه، عن أسماء قالت: قدمت علي أمي راغبة في عهد قريش وهي راغمة مشركة، فقلت: يا رسول الله، إن أمي قدمت علي وهي راغمة مشركة، أفأصلها؟ قال: نعم، فصلي أمك. Wannan hadisin Abu Dawud rahimahullah ya kawo shi da wannan isnadin. Haka dalika mallaminsa Imam Bukhari shi ma ya ruwaishe shi da Muslim. Hadisi ne wanda a kawo shi a cikin Sahihain, Muslim ma a cikin kitabu zakati ne, sai wanda ya kawo shi a cikin kitabu silati, wato babin sada zumunci. Kamar hadisin ana ɗauke da sirrin sada zumunci tsakanin wato ɗiya da mahaifiyarta. Abdullahi ɗan Shu'aib, ai, Ahmad ɗan Shu'aib Alharrani ya ce Isa ɗan Yunus ya ba mu labari, ya ce Hisham ɗan Urwa ya ba mu labari daga babansa Urwa, daga Asma ‘yar Abubakar. Asma ta ce, mahaifiyata ta ziyarce ni, ta zo ta Madina, wahiya raghima. Raghiba ta zo wato neman taimako, raghiba. Amma sannan tana cikin ahadin Qurayshawa, wato shine shirka. Sannan kuma raghibatun raghima. Raghima wato ba ta son musulunci. Ta zo tana son a taimaka mata, amma akwai ƙiyayyen musulunci kuma a cikin zuciyarta. Kaga ta haɗa abu biyu kenan, ga kafircin ga ƙiyayyar. Wani zai iya yiwa yana kafircin amma bisa wasu uzurai yake da su, kamar da makaranta a Abul As ibn Rabi'a. Kaga shi ba wai ƙulla shi yake da shi a musulunci ba, wato gudun kar a ce ya bi matarsa ‘yar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo musulunci, kuma yana riƙe da amana ta kafirai, kar su zaci zai cinye amanar su ya gudu ya koma gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi wancan a fi nafsil waqti a lokacin baya da ƙiyayyen musulunci. Shi a ran sama akwai ran da zai zo ya gama abin da zai yi ya shiga koma musulunci. To kaga raghibun daban da raghim, wannan baya so. Ta zo gata kafira ce, mushrika, ta zo neman a taimaka mata da kuma ƙiyayya na musulunci a cikin ranta. Ita ‘yarta kuma take ba da labarin. Wala yunabbi'uka mithlu khabir. Sai na ce wa manzon Allah, ga mahaifiyata ta zo nan guna, kuma ga halin da take ciki na ƙin musulunci. Shin kana ga in saurare ta? In ji Asma.
Tana fatawa, in manzo Allah ya ce kar ta saurare ta dai, magana ya ƙare. Allahu akbar. Na shine musulunci. Wani mutum ya ce, ya Rasulullahi, ka bani umarni, duk abin da ka ce zan yi, duk abin da ka bani umarni zan yi shi. Sai manzo Allah ya ce, tashi ka je kashe babanka. Kawai sai zari takobi. Manzo Allah ya ce zo. Sai ce Allah bai aiko ni in zo in yanke zumunci ba. Wato yana so ya gwada ƙarfin imanin abin da ya faɗan da gaske ne. Sai manzo Allah ya ce a dawo, Allah bai aiko ni in yanke zumunci ba. Nan ko kun ga abin da ya faru, gata mushrika ce mai baƙar gaba da musulunci, amma ta tambayi manzo Allah, manzo Allah ce a za ki iya sada zumuncinta, ki saurare ta, ki ɗauki abu ki bata, ki karrama ta a matsayinta mahaifiya, ba a matsayinta mushrika ba. Wannan ya faru da ita tana Makka, ita mahaifiyar, su ko sun yi hijira sun dawo Madina. Kuma aka ɗauki wani abu na zakka ma aka bata. Na'am. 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 Ai akwai wanda a cikin iyalansa suka rabu, ba ta musulunci da, saboda wannan ne ma suka rabu. To malamai sun ce bisa ga wannan hadisin nan za mu ɗauki darasi mai kyau, wato wajen sada zumuncin iyaye ko da kafirai ne. Amma a ɗauki zakka ta wajibi a damƙa musu a hannu, sai dai ko in ana ganin ba su zakkan nan zai sa su yi taushin zuciya wajen karkata zuwa musulunci. To in akwai wannan alamar, a ɗauki zakkan ma a ba su, in ba ɗan shi yake ɗaukan ɗawainiyarsu ba kuma. In shi yake ɗaukan ɗawainiyarsu, kaga wani abu ne daban kuma wannan. To kuma idan aka je yaƙi, aka raba ganima, ka samu, halal ne iyaye in ba musulmai ne a ba su, bisa duka hasken aka samu cikin wannan hadisin nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu ma la yajuzu man'uhu, babin abun da bai halatta a roƙe ka abun kuma ka hana. Bai halatta nan baya cancanta ake nufi. Na wannan kitab da muke na targhibi ne da tarhibi. So baya damuwa Abu Dawud ya kawo hadisi mai rauni, saboda dama shi ne a cikin ashabu sunan da shi da Ahmad bin Hanbal a Musnad suka halatta ɗauko hadisi rarrauna a kawo shi in babu wani hukunci cikinsa, kuɗaitarwa ne. In raunin bai yi tsanani ba, to ya halatta a kuɗaitar da mutane da iri wannan hadisi in bai zan ƙarya ba. Amma in ya zama ƙarya, wannan kan furta shi a baki ma baya halatta sai ga mai bayani akan cewa ƙarya ne. Na'am. Ya kuke ji yau kuma? Da yawa za a hau mimbari, na'am, a karanta hadisai mawdu'at a mahallan hafalat, a bukukuwa, tarurruka, mutane kuma su ɗauka sai su nausa da zuci ta addini da shi, alhali ƙarya ne. حدثنا عبيد الله بن معاذ حدثنا أبي حدثنا كهمس عن سيار بن منظور رجل من بني فزارة عن أبيه عن امرأة يقال لها بهيسة عن أبيها قالت استأذن أبي النبي. Mahaifina ya nemi izini ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan zai zo gun manzon Allah. Fa dakhala bainahu wa baina qamisihi. Wannan mubalaga ce, ba haƙiƙa ba ne. Wato ya zo dab da manzon Allah. Akwai wani mutum da ya isa ya zo ya shiga tsakanin rigar manzon Allah da manzon Allah? Ai wane mutum? Fa dakhala bainahu wa baina qamisi, suka ce mubalagha, Mubalaghatun fil qurbi, wato summa dana fatadalla. Faja'ala yuqabbilu, yana sumbantan kafan manzon Allah. Balarabe wajen girmamawa, to in ya gama sallamawa sai sunkuya ya sumbanci kafa. Wajen girmamawa a sumbanci kai, soyayya a sumbanci goshi, daga daraja a sumbanci hannu. Suna da su kashi biyar, kowanne da ma'anansa. Kamar in kun tuna sadda Imamul Bukhari ya da Imam Muslim, Imam Muslim ya faɗi wani isnadi, ya faɗi isnadi a ce masa ya yi daidai, ya faɗi isnadi cikin isnadan da ya gamsu da su, ya faɗi wani isnadi, sai Imamul Bukhari sai ya girgiza kai. Muslim ya ce masa, "Akramakallah, yanzu ana hadis isnadi ne yana da matsala." Sai ya ce akwai wane ciki. Imam Muslim sai ya ce, "In ba don dai hassada ba kam, in za a faɗi gaskiya kam, a yanzu kam a nan dai eriyan da muke, Allah bai ba mu irinka ba. Ko za ka min izini in sumbanci diddigen kafanka?" Bukhari ya yadda masa, ya sauka ƙasa ya sumbance shi. Nam shi Muslim Balarabe ne, amma Imamu Bukhari ba Balarabe ba ne. To, sun maƙala, "Ya Rasulallahi," sai shi mutumin yake cewa bayan ya gama wannan girmamawar, "Mai shay'un ladhi la yahillu man'uhu?" Wani abu ne ba la yanbaghi ne anan za ku karanta shi. Mai shay'un ladhi la yanbaghi, wani abu ne bai dacewa in an roƙe ka ka hana? Sai manzo Allah ya ce ruwa. Na'am, saboda bukatuwan mutane zuwa ga ruwa. Waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy. To masu sharhi suka ce to ko dai don abu biyu ne, ko don wato girmansa da muhimmancinsa cikin mutane, ko kuwa don mawuyacin hali da ake da shi a lokacin a Madina kan matsalar ruwa. In kun tuna hadisin da ke shi Riyadu Salihin ya kawo mana, Ibnu Abi Haitham sadda suka je, aka je gidansa aka tambayi matarsa, manzo Allah da Abubakar da Umar radiyallahu anhu ma suka je gidan Abu Haitham Ibnu Taihan, da suka tambayi matarsa ta ce me? Yasta'zibu lana, kharaja yasta'zibu lana alma, ya fita neman mana ruwa mai daɗi. Kaga da ruwan a wadace ke, kowa a famfo ne a gidansa kawai overhead tank za buɗe, amma yanzu sai ya je ya ɗebo ruwa mai daɗi. Wato wata rijiya ce ake zuwa da Usman bin Affan ya saya a Madina, ake ɗauko ruwa mai daɗi ana kawowa gida. Zai yiwu akwai wanda ake da shi amma bai da daɗin sha, sai dai za a yi wanke-wanke, ɗaureya, wanka da shi duka, amma maganan sha kuma sai a nemo wani mai ɗan daɗi a ajiye a gida. To saboda yawan bukatuwa da ake da shi sannan ƙala, sai mutumin ya sake cewa, "Ya nabi Allah, ƙara min wani kuma, na ji maganar ruwa na gamsu. Mashay'un ladhi la yahillu man'uhu, wani abu ne la yanbaghi man'uhu?" Sai manzo Allah ce gishiri. Gishiri bai dace a zo a roƙe ka gishiri ka hana ba, saboda shi ma dai akwai buƙata a kansa. To kun ɗauka farin gishiri irin namu nan suke da shi ne? La, shekara nawa wannan da bayyanarsa? Cikin mun nan akwai waɗanda ba su fara amfani da wannan ba, da wani suka fara. Babu a cikin mun nan ko? Babu a nan? A to na yi gariya, astaghfirullah. A to dai an zo gun dai, alhamdulillah. Na yi saurin tuba ne ashe. Don na san akwai 'yan sama da 60 a nan gun, ko ba haka ba? Duk wanda ya zama sama da 60 ne, ko dai bai yi amfani da wancan ba ya san shi. To shi kenan. Ana kuma amfani da shi a lokacin. To shi kenan. Qala ya Rasulullah, ya ce, "Ya Rasulullah, ma shay'un allazi la yahillu man'uhu?" Daga shi kuma sai wanne? Qala, annabi ya ce, "An taf'ala alkhaira khairul laka." Wato abun da na gaya maka nan alkhairi ne, ka je ka ci gaba da yi irin shi. Bai ƙara mai wannan uku ba. To wani abu ne kuma wanda in an baka kar ka mayar? Wannan ka abu in an roƙe ka kar ka hana ne. Akwai wanda in an bayar ba roƙa kai ba kuma kar ka ƙi. Wannan ba akwai shi, akwai filo, akwai ruwan har yanzu, da me kuma? Abubuwa guda uku ne. Na'am, hadisin wannan sahabin banasarin da ya gudu, ya guje ma kar manzo Allah ya mamaye shi. Me sunan shi? Ya bar ‘yar uwarsa Sojojin Manzo Allah suka zo suka kama ta. Daga baya Manzo Allah ya shirya mata karamci ta koma. Na manta sunan shi yau kuma. Na sha maimaita labarinsa da yawa nan gun. Na manta sunan shi. To shi ya ga Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da filo, ya miƙa wa Annabi, ya miƙa masa filo, ya ce iya abin da ya gani a falonsa kenan a ɗakin Manzo Allah, filo wanda aka yi shi da ganyen kaba. Da Annabi ya zo sai tura mai shi, sai shi na ga shi ma bai da wani kuma, sai na mayar mai, sai ya sake turo min, sai na kuma tura mai, sai ya ce baka da labari in an ba mutum filo baya mayarwa, in an ba shi ruwa baya mayarwa? Na manta ɗaya. Wato abu uku, abu biyu a nan, in an tambaye ka su kar ka hana su. Akwai kuma wanda ko ba a tambaye ka ba kar ka hana, shine idan ka yi yanka a gidanka ko ka sayo nama mai yawa, ka san dai in ana gyara shi a gidan nan zai dinga tashi, maƙwabta kuma ba za su ji ba. Wannan sunnan ta mutu yau. Amma manzo Allah ya kuma cewa man ahya sunnati ko faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil janna. To sunna a sunnati a nan gun baya nufin sunna ƙwaya ɗaya. Wato ko da ƙanƙani ka gani ya mutu, kai ka ɗabbaƙa, ka jarraba ko sau ɗaya a rayuwanka ko sau biyu. In kai dai aƙalla dai ka sauke wannan nauyi. Ya ce ai fi'lul khairi khairul laka, shine an taf'ala khaira, wato an ɗin masdariya ce, yana nufin fi'lul khairi khairul laka, aikin alkhairi ne na gwada ma ka je ka aikata shi, yana da kyau a wurinka. Babul mas'alati fil masjidi. Mas'alati fil masjid, roƙo a masallaci. Shin ya halatta mutum ya roƙi abu a masallaci? Ya halatta in ya roƙa a bashi? Bari mu ji me zai ce. حدثنا بشر بن آدم، حدثنا عبد الله بن بكر السهمي، حدثنا مبارك بن فضالة عن ثابت البناني عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن عبد الرحمن بن أبي بكر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هل منكم أحد أطعم اليوم مسكينا؟ Manzo Allah ne ya tambaya bayan an yi sallar asuba. Ya ce a masallacin nan akwai wanda yau da safen nan ya ciyar da miskini? Faqala Abubakar radiyallahu anhu: dakhaltu almasjida fa idza ana bisa'ilin yas'alu. Na shiga masallaci ke da wuya na da wani yana roƙo. A ina? Na ina? Fa wajadtu kisrata khubzin. Na manta da zan zo da shi. A ran nan na gwada muku shi nan ko? Shikenan to. Fa wajadtu kisrata khubzin. Sai na zo da, wato mu dai mun fi fahimtarsa da gurasa. Ko? Wannan gurasan gurasa mai lafe-lafe. Sai na samo wannan gurasar fi yadi Abdurrahman. A hannun Abdurrahman nawa yana riƙe da shi, shi ma yana bukatan shi. Sai na karɓa, fa akhadtuha minhu, na karɓi wannan masan daga hannun Abdurrahman, fa dafa'tuha ilaihi, sai na ba wannan mai roƙo. Nan kan ya halatta ko? To kar ku hana su. In sun roƙa, ba ka da niyan bayarwa, ko? Ko ba ka da abin da za ka bashi, ko ka shiru ka masa addu'a, ko kuma in kana da shi ka bashi, ko in ba ka son haka ka tashi ka bar wurin, ya fi maka alkhairi. Kar ku daka musu tsawa. Kar ku ce kwamiti sun hana bara a cikin masallacin nan. Kun fahimta? Don kuna yi da yawa na gani, kuma za ku ga hadisan da abin da suke nunawa ba haka ba ne. Ban san daga ina kuke da wannan ba. Amma na gani da idona, na gani. Wani ya tashi ya miƙe, kamun ya gama aka daka mai tsawa. Wanda ya yi na muka fita na ce masa, bai kamata ka yi wannan ba, ya ce baka sani ba ne malam. Ni kuma na san wannan hadisin kuma ban sani ba. Ban san me ban sani ba, ban sani ba. Bai dace masa ba rai, kwamiti ne suka hana su kasu yi haka. Idan suna da hanyar da za su yi, su kwamitin, na'am, su hana, amma su kira shi su bashi wani abu. Kun fahimta? Kar a yawaita mutane kuma kowa ya tashi a cikin masallaci yana yin wannan aikin, shi kuma yana da wani illa nashi mai zaman kanshi. Kwamiti suna da dama su hana, amma su ɗauki wani abu su bashi.
Ga dai manzo Allah tambaya yake a cikin masallacin kuma yake tambayan nan. Shin yau akwai wanda ya sadaka cikin kunnan? To bari na gaya muku, akwai wani hadisi za mu same shi nan. Manzo Allah ya ce duk mutumin da ya haɗa abubuwa guda huɗu a safiya, sai ɗan aljanna zai iya haɗa wayannan abubuwa. Tambayan farko da yayi, wayanda suka ci wannan gasar a ranar, sai na Abubakar ɗin kuma yana ciki. Abu Dawud kuma ya rawaice shi ma. Ciki kuma har da sadakar kuma da safe. Da safe ya yi sadaka, ya je ya gaida mara lafiya, duk fa kamun ya zo masallaci ya yi. Ya zo ya gaida mara lafiya, ya ba da sadaka, ya samu daman halartar jana'iza kuma a wannan safiyar, ya yi abubuwa, ya yi azumi kuma. Kun fahimta ko? Wace wannan babu wanda zai haɗa wayannan abubuwa guda huɗu a safiya ɗaya in ba ɗan aljanna ba. Kun gani? Akwai tashdidi lalle akan mun yi bayani da zai gamsar a baya kan maganar roƙon nan, ko ba mu yi ba? To, mun faɗi kuma su waye ne roƙon yake halatta gare su. Haka ne? La'alla kenan in ire-ire wayannan ne suka zo, baka da wani uzuri da zaka hana su. In baka ba su ba, ka ce Allah baka sa'a. Baka da ikon faɗa wannan ma ya ma nauyi, yi shiru abunka. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. To, babun ko babun karahiyatul mas'alati biwajhi Allah ta'ala. Wannan kuma kai wa mutum magiya akan abun duniya da girman Allah ko da zatin Allah. Wannan ba a son shi a musulunci. Makuruhi ne. Ka ce wane don girman Allah yi min abu kaza. Wane na gama ka da zatin Allah yi min abu kaza. Wannan baya dacewa. Sai in aljanna ne kaɗai. Ka ce ya Allah don zatin ka ina so ka bani aljanna. Wannan kam aljannan ta isa a mata haka. Amma wani abu tafi, abun duniya na banza da wofi, sai ka ce wa mutum wane don zatin Allah bani abu kaza. To abun ka duba abun da ka haɗa shi da shi, zatin Allah da wannan abu, ƙanƙanin abu haka. Ka ce wannan baya dacewa, manzo Allah ya ce kar ku yi wannan. Wato zatin Allah ya girmi wannan wasan. In za ka roƙe shi, ka roƙe shi da wani abu. Ko? Amma don zatin Allah wane bani abun duniya, bai ba. Karahiya ce. حدثنا أبو العباس حدثنا يعقوب بن إسحاق الحضرمي عن سليمان بن معاذ التميمي حدثنا ابن المنكدر عن جابر. Mafi yawa za ku ga hadisansa daga Jabir bin Abdullah ne. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يسأل لوجه الله إلا الجنة. Ka fuskanci mutum ka ce wane yi min abu don girman Allah, don zatin Allah, to aljanna ce kaɗai ta isa wannan, saboda girman zatin Allah, wato kar ya zama abun wasa. Ko yana bukatan sharhi? Na? Naga kaman ba wani abu a ɓoye ciki.
Roƙon Allah ne ko roƙon ɗan adam?
Na? Duba sharhin ka to, akwai shi a gaban ka. Shi yasa na ce na yi sharhi ne ko kuma da bashi. Sun faɗa ɗin. A'ɗini shay'an bi wajhi Allahi aw billahi. A'tini shay'an bi wajhi Allahi aw billahi. Shay'an. Kun fahimta? Mutum ne zaka ce ka bani abu don zatin Allah. Don girman Allah wane yi min abu kaza na duniya, to kar ka faɗi haka. Ka ce kawai ya baka. Ba hana in kana so ka ce ya baka ba, amma abun bai isa ka haɗa shi da zatin Allah ba. Wannan shine abun da Abu Dawud ya ruwaito, kuma su suka sharhanta, suka ce, "A'tini shay'an liwajhi Allahi aw bismillahi al-a'zam min an yus'ala bihi, ay ismullahi a'zamu min an yus'ala bihi mata'ud dunya." Kun gane magana? Tayyib. Ismullahi a'zam min an yus'ala bihi mata. Abun da zaka iya cewa Allah don zatinka, don girman zatinka, Allah bani shi, aljanna kan ya isa. Saboda jannatun arduha ne ka ardi sama. Amma abu shay'ud duniya, ba kwa ganin gele za mu ce na 'yar aljanna, duniya bai iya saya, duk duniyan nan ba za ta iya saya ba. Hadisin Bukhari ne. Wala khimaruha khairun min ad-dunya wa ma fiha. Abinda za ta rufe kanta matar aljanna, inda za ka kawo shi duniya, kimansa ya fi duniya duk da abin da yake ciki. Wala khimaruha khairun. La mawdi'u sawti ahadikum khairun min ad-dunya wa ma fiha. Inda za ka ajiye bulala ko sanda a gidan aljanna ya fi duniya kaf da abin da yake ciki.
Sha'ara na mace matar aljanna ƙwaya ɗaya, sha'ara wahida ko la adaa'at ma fiha. In gashin ya zo duniya, rana tana nan a kunne a haske, sai ta daina aiki, gashin ne kaɗai zai aiki. Kamar yanzu wannan ɗin nan, in cikin duhun dare ne ba NEPA, duk masallacin nan an sanya shi da kendil da manya-manyan gululluka, amma ba NEPA. In mun kunna wannan zai ko ba zai ba? To in wuta ta dawo fa, yana nan yana yi kuma ba ya yi. To haka gashin kuma in ya zo duniya, ga rana tana yi amma za ta daina aiki, saboda haskenta, hasken gashin mace ɗaya na aljanna ya ninninka ta. Saboda ka san rashin sanin daɗi ma daɗi ne.
Kamar yadda muka saba yanzu, abu kaɗan da Allah na nema na yi min kaza ko da Allah.
An saba shi abu ne ba kyau. Ga rantse-rantsen da muke yi ma. Ba kwa gani Ahmadu bin Hanbal ko akan gaskiya an yi rantse ya ba da sadaka saboda kar a yi wasa da Allah. Ai abu sabo ne, an saba abu ne wanda ba shi da daɗi, bai da amfani, bai da kyau, makruhi ne, amma bai kai ga haramci ko ya fitar mutum daga musulunci ba. Amma dai da za a yi ƙoƙari a daina ya fi kyau.
Amma debbo kam to goɗɗo habdayi heɓay mo bo.
Ka im saɗan kam wallahi gonda mu yi ƙoƙari wayannan matan aljanna na mu same su. Babun atiyatu man sa'ala billahi. Atiyatu man sa'ala billah. Al'adan Abu Dawud yakan kawo abu halaccinsa da kuma akasinsa. In kun tuna littafin, duk abin da yake kenan. Zai ba ruksa, ya kawo tashdidi a farko, sai ya kawo ruksa a baya. Ko? To mu je. Atiyatu aka ce, nan kuma karahiyatul mas'ala, ba abu ɗaya ba ne ai. Wai shin in yayi hakan za a iya bashi ko a hana shi? A'a, yayi abun da bai dace ba, amma hana yin bai hukunta a hana shi ba. Kun gane matsalar ko? Kaga kaman zaka kaman karo ne. Kaga ai ya faɗa, ya tambaya da wannan sifar daban, bayarwan kuma daban. Ko? Na'am. Yanzu idan mutum ya yi abu sai ya munana ladabinsa, ya faɗi a ladabi, bai hana a bashi ladan abun, sai dai a rage mai daraja wajen ladabin da ya saba a kan shi. حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا جرير عن الأعمش عن مجاهد عن عبد الله بن عمر قال قال رسول الله من استعاذ بالله. Wannan kuma wani mas'ala ne ma daban ma tukun, ku ji ta sosai sosai. Afwan, wannan mas'alar wata tabbata daban ce. Wani ne ya zo ya ce ga sharrin mutane ya nufata, za a cuce shi ko a cutar da shi da wani abu. Sai ce ina gama ku da Allah, ku bar ni. To nan kuma ku bar shi, saboda zatin Allah ya isa a nan gun, tunda ai wato laqad ista'aza bi mu'awwizin ne. Kun tuna wancan hadisin da muka karanta shi a baya, laqad ista'azti, ai akwai iyalin manzon Allah da ta zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, sai ta haɗu da sharrin kishi ko? Don sharrin kishi ne haifa mata da wannan. Ita an aure ta, ta zo gidan bata san kuma lagon abubuwan yadda suke tafiya ba. Wasu suka ce mata ba abun da yake burge mijinki kamar in ya dawo ya zo gunki ki nemi tsarin Allah. Ai a gada aka shirya mata, gadan zare. Mijinki ba abun da ita kuma tana so ta burge mijinta mana, ko ba ta so? Ba abun da ya fi burge mijinki kamar ranar farko in ya zo gunki ki nemi tsarin Allah. Ta nemi tsarin Allah da ne ba sharhi ba komai, kawai ita kuma sai ta ɗabbaka. Ma'aikin Allah yana zuwa sai ta ce ta nemi tsarin Allah, a'udhu billah ko iyazan billah ko makamancin haka, Zahabi ya kawo shi a cikin sira. Sai manzo Allah ya ce iyaya ta'awwazti, ta hauke gadan zare ta jinye ta ke. Ha, yau kuma ni kike neman tsarin Allah, ki in zo gunki kina neman tsarin Allah? Shedan ne ina in ya zo gun mutum za a nemi tsarin Allah da shi. Fa in ma yanzaghannaka min ash-shaytan nazghun fasta'iz billah innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytan tazakkaru fa idza hum. Shaidan ne ake neman tsarin Allah. Manzo Allah ce ni din kuma yau za a nemi tsarin Allah da ni? Ya ce eh lalle ko kin nemi tsari ga wanda in an nemi tsari gunshi yana yi, saboda haka ki koma gidanku. Shikenan gada zare ta yi aiki.
Wai an kawo wannan sifar matar da cikin matayen manzon Allah ne da bai shiga da su ba. An daura auren, ta zo gidan ga ta gashi, amma ko sharri kuma na kishi ya haramta mata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya zo ista'adha billahi fa'izuhu. Wane abun nan don girman Allah a jalin, don girman Allah, to girman Allah ya kai game ya bashi. Tayyib, amma fa in ba ya taɓa abun da Allah da kansa kuma ya masa hukunci in an yi abu kaza kaza ake masa ba. Ya kamata wannan gabar ma a fassara ta. Misali, ya yi satan da za a yanke masa hannu, sai ya ce ina don girman Allah ku ƙyale ni. Ya ce Allah ne ya ce mu haka. Nan ka in baka shiga hannu ba tukun, amma in ka shiga hannu kam wannan eh Allah ne ya ce mu maka haka kuma. Wa man sa'ala billahi fa'atuhu, ga abun da yake fewa a cikin fa'atuhu wala ta'arradu mubalagha. Man sa'ala billahi fa'atuhu ta'ziman li ismillahi wa shubati ala haqqihi. Ya nema a masa, kamar misali abin da muka faɗa da azu. Na'am, ya ci a kai a masan, amma shi ɗin kar ya saba yi da haka. Amma abin da ya yi da shi bai haramta masa a bashi ba. Haka shi mai Aunul Ma'bud ya ce. Wa man sana lakum, oho, wa man da'akum fa ajibuhu ko? Wa man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu. Wanda duk ya muku aikin alkhairi, yayi abu mai kyau. Menene mukafa da Hausa? Ku saka mishi. Na'am, manzo Allah ya ce idan aka maka alkhairi sai ka rasa da me zaka saka masa, to ka ce masa jazakallahu anni khairan. Man suni'a lahu ma'rufan faqala jazakallahu anni khairan faqad balagha bi thana'i. An ma abu mai kyau ya burge ka, sai ka ce kaiwa ne Allah ya saka maka da alkhairi. Zai ji daɗi ko ba zai ji ba? To wato kar abun ya zama shiru, yayi abu mai kyau kuma shiru, to ransa ba zai ji daɗi ba. Wane wannan abun da ka mini na ji daɗinsa, ka burge ni, ba abun da zan ce maka in ban da Allah ya saka maka da alkhairi. Zai ji daɗi ko ba zai ji ba? Sai ga gobe kuma yana neman yama, amma kuma ya zama kamar biyan bashi. Ko bashi aka biya ka, ya kamata ka ce masa wani na gode Allah ya saka da alkhairi, ko ba haka ba? Sai ya ji daɗi. Na'am. Fa in lam tajidu ma tukafi'u bihi, idan ba ku samu abin da za ku masa sakayya ba, to fad'u lahu, shine faqulu lahu jazakallahu anni kullu khair. Ku roƙa masa Allah, tunda kai ba za ka iya saka masa ba, ai Allah ka ya iya ko? To ka roƙa mai Allah ya saka masa. Hatta tarau, kuna ta addu'a dai, addu'an da zaka ci gaba dai har ka ga kaman cewa lalle ka gamsar da shi. Wani Allah ya saka da alkhairi. Annakum qad kafatumuhu, ku yi tayi dai sai kun ga lalle kun cika gurbin wannan sakayyar da aka umurce ku da shi in baka samu abin da zaka bashi ba. Na'am, akwai wata kissa da aka yada, ni fa ban san isnadi wannan kissar ba, amma ta yadu. Wani mutum ne aka aike shi ya kai wa wani abu mai kauri, ko manzo Allah ne ya ce kai mai. Na yajin wannan sosai, amma ban san da ita ba, kuma ban Musa ba. Kun fahimta? To da ya kai mai, sai ba abun da ya bashi. Ya dawo a yadda kissar take, manzo Allah ya tambaye shi me ya ma mukafa, sai ya ce babu. Ya ce ka je ka ce masa ka manta, ba gunsa aka aike ka ba. Ya koma ya ce wani idala amin aikin afuwa, ba gunka aka, na yi kuskure. Sai ya ɗauka mayar, sai ya kai wa wani, sai wancan ne ya masa mukafa. Ina ji wannan. Kun taba jinta? Ba kuma taba ji ba? A ni kan na ji, wala ban san isnadinta ba.
Musamman an fi faɗakarwa da ita irin lokacin sallar azumi za a kai fidda kai.
O a ba da wanda ya kai wani abu?
Yawwa, sai a naƙal ƙissa a matsayin.
Eh, tabbas ina jin wannan gaskiya, amma ni kan ban san ta da isnadi ba gaskiya. Kaga ko isnadi ko mai rauni ne ya fiye zama rayun rijal ne.
Wala kuma muna yara mun taɓa yin wani.
Eh, a yana da kyau kan an yi wa mutum haka din.
Za mu kai aka kai mai malam kwaro, sai aka ce ai malam ba ne ba ya ga malam ɗin ma kuma sai aka zo da aka kai neman zakka, aka je aka ba aka sussuke, aka sai aka raba kuɗin.
Musamman yara kam suna so a musu mukafa'a tabbas. Babu rajuli yukhruju min malihi, wannan kuma yana nufin wato mutum da zai ba da duk dukiyansa. Na'am, za ku ga nan ma Abu Dawud zai kawo shi gaba biyu ne. Akwai wanda in yayi ma ba za a karɓa ba, wani kuma in yayi a karɓa. Wannan yana jin ƙarfin yaƙinin mutum ga Allah da kuma sallamawarsa ga umarnin Allah da manzon Allah. Na'am, in ka san sako-sako kake dama iri na, to kar ma ka guda. In ka san, domin duk abin da za ka yi shi daga baya ka zo kana da na sani, kaga ba amfanin shi. Musamman Allah ka kaddamarwa kuma kana da na sani, to wannan ne ba a buƙata. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا حماد عن محمد بن إسحاق عن عاصم بن عمر بن قتادة عن محمود بن لبيد عن جابر بن عبد الله الأنصاري قال كنا عند رسول الله. Muna nan tare da manzon Allah, iz ja'ahu rajulun bi misli baydatin min dhahab. Sai wani mutum ya ɗauko zinari bai wuce kwayan kaza, abun nan kwan kaza ba. Fa qala ya rasulullahi asabtu hadhihi fi min ma'din. Yace ka ga wannan abun da na samu ya rasulullahi, wato menene ma'adin ne nika? Baragu ake ko baramu ake ce ne? Baramu? Baramu, amma asali wannan tsohuwar Hausa ce na yanzu fa wajen wurin tonon ma'adinai. Yawwa, to bari mu amfani da na Jimeta kawai. Fa khudha fa hiya sadaqa. Riƙe wannan ya Rasulullah, iya abin da na mallaka kenan yanzu na je na samo shi gashi nan, ka riƙe shi sadaka ce. Ma amliku ghairaha, to wannan ita ce ta hana manzo Allah karɓa. Cewa sa dai ma amliku ghairaha nan. Wato ni ma iya abin da nake da shi kenan gashi riƙe. To in ka san ka bayar kawai kai shiru ma. Ko ba haka ba, cewa ni ma iya abin da nake da shi kenan, in ma a ga ƙoƙarin sa ne, in ma ko ya nuna nan fa shi ma nan gaba kusa zai zo ya nema. Shine. Kaka gwanda ya togace sai ta yarda gashi zan ba sadaka, amma an jima kaɗan ni ma zan zo in shiga cikin masu neman sadakar. Ma amliku ghairaha fa arada anhu rasulullah. Kun gani? Da ya ce iya abin da nake da shi, annabi sai ya kau da kai, ya nuna bai damu ba. Summa atahu min qibali rukunihi al-aymani. Kar ka ce a rukunul yamani aka yi ba. Wannan in kai garaje wallahi ka ce ai a Makka suka yi, ya zo wa manzo Allah ta rukunul yamani ya tafi shi. Min rukunil aymani aka ce ma kana rukunul yamani. Wani yana fassara hadara mauta yana cewa wai mutuwa ta halarta. Asali fa gari ne hadara mauta. Hadara mauta gwanda ce da hadara mautu aka ce. Amma hadara mauta ka ai ba zai yi ba. Hadara mautu ka yayi mana mutuwa ta zo. Tun da ga fi'ili ga fa'ili, amma wancan ga fi'ili kuma da mauta. Kai ya kamata ka gane ba sunan mutuwa ba ne da zuwanta. Sunan gari ne a Yaman, shine hadara mauta. To wannan kuma ya ce wai sun mata min rukunihil aymani. Kamar ce babu halqi zikiri, sai ya ce wai askin gaba ne. A Bukhari babu halqi zikiri, sai yana cewa ai askin gaba ne. Sai gaba ba a ce masa zikiri, sai dai ana ake ce masa ko. Duk dai kam ya kamata mu sani akwai fa fassara kalmomin nan fa da larabcin da kai baka gama kallon wasali ba sai ka ba da mana. To faqala mithlu zalika, ya saka kuma dawowa ta, wato abinda ake nufi a nan ya faɗa ya nanata ya nanata. Ko ba ku gane maganan ba? Yawwa, ya faɗa ya ƙara kuma faɗa ya kuma faɗa har sau uku. Shi kenan ya faɗa ta gefen dama, ya faɗa ta gefen hagu ko? Summa atahu min qibali rukunihi al-aysari fa arada anhu rasulullahi summa atahu min khalfihi. Wannan shine maimaitawa ta uku. Fa akhadha rasulullahi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riƙe, ya kama, fa hazafahu biha, ya wurga mai kayansa. Kun ji? Ya karɓa ya wurga mai kayan shi. Me ya ce masa? Falau asabatu da wannan wurgawan da annabi yayi, da fa ya samu mutumin nan zai ji mai rauni. Wurgawa kenan cikin farin ciki yayi? La. La auja'athu aw la aqra'athu. Fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ƙara wannan bayanin. Yace yati ahadukum bima yamliku. Mutum zai zo da iya mallakarsa. Fa yaqulu hadhi sadaka, wannan din kenan. Kaga wannan mutum ai san kowaye ne ai. Haka kawai wai he mutum ya zo da abu, alhali an ga wanda aka yi da shi ai an sani. Wata al'adar manzo Allah ne bai kama suna sosai akan abu. Haka mutum sai ya zo da abu, summa yaqudu yastakifu nasa, daga baya kuma bayan ya ba da duk abun da yake sai kama bara.
Kaga na gama wannan din, wataƙila shi ya kawo ne don ya yi rijistan bara kenan nan gaba. Summa ya gudu yastakiffun nasa, wato ya takaffafuna da karanta a cikin Riyadus Salihin. Khairu sadaqati, sai manzo Allah ce kun sani ita sadaka fa ma kana an zaharin ghinan ne, ma kana an zaharin ghinan. In za ka yi sadaka ka yi ta fa alhali kai din kana wadace. To wadata jama'a abu biyu ne, ko kana da abu za a ce mawadaci ne kai, wato ka ba da wannan akwai wani, wannan sunansa wadata. To shi wannan yaren muka fi sani mu, ka ba da shi ba ka da komai amma zuciyarka kuma fa a wadace, ma'ana biyu ke ɗauka nan. To shine za a raba abun, wanda ya kawo ba shi da komai bayan abun da ya kawo amma zuciyarsa a wadace, manzo Allah karɓa yake yi. Wanda ya kawo wadata ba shi da ita, iya abun da ya mallaka, zuciyar kuma ba ta da wadata, annabi mayarwa yake yi. An raba dambe ko ba raba ba? Karka ce ah to kuma akwai wasu hadisan da suke ishara wato sadaka da tafi falala shine wanda yake cikin Riyadus Salihin ko aw anta sahihun shahihun takshal faqra wa ta'mulul ghina, ko ba haka ya kawo su da wancan sharuɗan ba? A can kuma akwai sadakan, akwai kuma judul mukhilli kuma har yanzu yana nan zuwa, sadakan wanda ba shi da shi sai ya yi juriya sai ya bayar don Allah. To Allah ya fi ganin kima wannan akan wanda yake da shi berkete sai ya ɗauka kaɗan ya bayar. Ko kaifa ya kake kallo? Na'am. To wayannan hadisan dama idan mutum bai iya sanin kowane ɓangare ba ya ɗauki hukunci a ɓangare guda, to akwai matsala. Kaga dai nan gun abu guda biyu ne. Za ku je ku karanta Sa'adu ibn Abi Waqqas ya ce zai ba da dukkan dukiyarsa, amma ƙasar da annabi ya same shi ba shi da lafiya. Manzo Allah ya karɓa? Bai karɓa ba. Wani kuma ya ba da Bairuha, annabi ya karɓa. Iya abin da ya fi jin daɗinsa kenan Bairuha. Sai na Abubakar kuma ranar da za a zo za a tafi Jaishul Usra, da aka tambaye shi me ka zo da shi, sai shi duk abin da ya mallaka. Annabi ya mayar mai? Na? Wa ashe mutanen suna nan daban-daban suke. Duk ɓangarori sai ka sani. Akwai wanda za a iya karɓan, akwai kuma wanda za a hana. In an gane kai ɗin nan, kai ma fa kawai don a faɗa ne ka zo, to sai a ajiye ma kayanka, kar ka shiga cikin rekod. In kuma a'a ka bayar ba matsala, Allah fa sawfa yughnika Allahu min fadlihi in sha'a. To wannan ka annabi yana karɓa alaihi salatu wassalam. Wani kuma in ya karɓa duka sai ya mayar wa ƴan uwanka. Menene hikimar wannan abu? Misali kana da abu sai ka je ka ba da shi duk sadaka, ƴan uwanka suna kuka, za su ji daɗi wannan abu? To manzo Allah silatul rahim yake da shi yayi. Ba ka ba da kai naka sadaka ba, eh to shikenan kawo ƴan uwanka nan da za su yi ta maganganu sai a raba musu. Nan kuma nan gaba sai ga wani magana za su yi. Ka gani? Kaga duk bangarori biyu annabi ya warkar da su alaihi salatu wassalam. Hikima ce ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Sadda haka kuma ba a so mutum ya zama na aji ai ta ji kayi wa wasu mutane abu kaza, kayi wani gini a can, kayi wani, ƴan uwanka suna zaune cikin wahala, to ba a son haka kuma. Wa ati zal qurba haqqahu, su ma sai su sani, domin wannan kullaci da za su ji in kana musu ba za su ji komai ba. Wannan zai zama sila ce, kana yi a wasu ɓangarori, kana yi a gida, sai zama baka da matsala da su, ba sa maka mummunan fata. Mu je gaba. Haddasana Uthman ibn Abi Shayba, a ƙarin hadisin Usman ibn Abi Shayba daga Idris sai ya ce da wannan isnadin sai ya ce khudh anna ma laka la hajata lana bihi. Wato akwai ƙari kenan akan wannan hadisi. Riga kayanka mu ba mu buƙata, in ji manzon Allah. Kaga wannan mutumin da ma bai takura ba yafi masa. Ko haddasana Ishaq ibn Isma'il, aka kawo abu dai gaban annabi ya faɗa ma ɗauki kayanka ba ma buƙata, ai abu bai kyau ba. A bai yi ba wallahi, gwanda ma da aka ɓoye sunan shi. Kaga ba cewa ai rajulun aka ce ko? Yawwa. Kaga da mun san sunan shi mun dinga kallon sa da wannan. Gwanda ma da ba faɗa ba. حدثنا إسحاق بن إسماعيل حدثنا سفيان عن سفيان عن ابن عجلان عن عياض بن عبد الله بن سعد سمع أبا سعيد الخدري يقول دخل رجل المسجد فأمر النبي. Wani mutum ya zo ya shigo masallaci sai manzo Allah ya ba da umarni an ya tsarahu thiyaban. Amara nabi sallallahu alaihi wasallam maza an ya tsarahu thiyaban. Wato abun da ya faru asali sashi aka yi sallah ranar Juma'a ne. Kun gane?
Wani mutum ya zo ya shigo masallaci ma'aikin Allah, haka Nasa'i ya kawo shi, ya fi kawo shi cika nan, Nasa'i ya fi cika akan wannan. Wani mutum ne ya zo ya shigo masallaci manzon Allah ran Juma'a, manzon Allah yana kan mimbari yana huduba, sai manzon Allah ya ce tashi kai nafila raka biyu. To sai ya tashi yana yin sallah Juma'a ta farko. Sai shi ma'aiki abin da yake nufi a ga yanayin da yake ciki a bayar a bashi. To sai wani mutum ya bashi rannan da ya gane manufar ma'aikin Allah, sai ya bashi. Wata juma'a ta zo nan ma annabi ya ce tashi kai sallah. Ya tashi nan ma wani ya bashi. Shi da ya ga rigunansa sun kai biyu, juma'a ta uku da manzo Allah ya kwadata sai ya ɗauki ɗaya ya bayar shi ma. Ya yi ƙoƙari ko bai ba? Wato bai mai da bara sana'a ba, tunda shi ma bayarwa yake yi. To fazarahu fa amara lahu bi thawbaini, aka ba da riga biyu. Sun mahasa ala sadaqati, manzo Allah ya kwadaita ci gaba da kwadatarwa akan a sadaka. Fa ja'a, sai wata juma'a, fadaraha ahadu thawbaini fasaha bihi fa qala khudh thawbaka. Kun gani? Da wata juma'a ta zo shi ma he ba na sanar shi a kai ɗauki kayanka. Wato ina nufin dama duk sallan da nake sa kan nan, kai sallan nan a ga yanayinka ne don a baka. Kun fahimta? Wannan shine abun da Malikiya da Hanafiya suka ɗauka wajen haramta ma nafila ana huduban juma'a. Wannan su ne hujjar kuma Shawafi'a da Hanabila a wajen sunna ne a yi. Akan wannan matsala ne aka samu wannan saɓani. Su Shawafi'a da abin nan da Hanabila, wato masabar Ahmad da masabar Imam Shafi, suka ce ai sunna ce a yi raka'a biyu in an zo cikin masallaci. Suka hada da wani hadisi baya can cewa wanda ya shigo masallaci kar ya zauna sai ya yi raka'a biyu. Ga kuma wannan suka ce ai wani annabi ya ta da shi. Malikiya da Hanafiya suka ce a'a, akwai fikhul hadisi da ba ku gane a nan gun ba. A rubuce-rubuce na fa wannan duka, ba wai kun san ba kan tebur aka zauna ba. Kace abin da ba ku gane ba shine buƙata ce ta faru ga wannan mutumin nan. Manzo Allah ya ga yanayinsa ya tashe shi don a bashi. Yayi ɗaya, biyu, uku, bai kuma ƙara yi ba, kuma ba a taɓa yi ba kafinsa. Ba annabi bai taɓa cewa wani yana mimbari ya tashi ya yi nafila ba in ban da wannan mutumin nan. Bayansa kuma ba mu sake jin labari wani ya zo an ce mai ya tashi ya sallah ba. Saboda haka wannan uzuri ne yana gushewa da gushewansa, illa ce tana gushewa da gushewansa. Abinda su Malikiya da a wannan kaga kana goyon bayan Malikiya, kana goyon bayan Hanabila da Shawafi'a, kaga kowanne dai yana da ɗan abun da yake riƙe da shi na dalili akan abun da yake yi, ko ba haka ba? To bai kamata mu samu shijar a tsakanin akan wannan matsalar ba, ba dalili. Misali, su Hanabila mutum ɗaya ne a Hanabila, Shafi'iyya mutum ɗaya ne ciki, akwai manya-manyan malamai cikinsu ko babu? To in kashe laifi suka yi, ban ci abin da suka yi sunansa ba addini ba, to ya za ka yi da su? Dukkan Allah wuta zai sa su sai kai kaɗai? In ka ce eh, Malikiya da suka saba da kawo wannan, Malikiya mutum ɗaya ne? Na'am, Hanafiya mutum ɗaya ne? Sun saba wa Allah suke yi, me hukuncin su? Wuta za su? Kaga matsala ce far'iyya jama'a. Bai kamata akan iri wannan abu. Misali yanzu kamar ni, kun gani nan, wata rana na yi, wata rana in zauna in ƙi. Me yasa? Me dalili? Na? Ko ina na samu mana, don kuma in daina jin haushin wani. To ni ma na yi ina jin haushin wani ne? Ba zan ji haushin kowa ba. Wata rana na zo yanzu juma'a da ta wuce na ina zuwa na samu ana huɗu ba, na samu zuwa kawai na zauna a buna. Jira nake wani ya min magana. Da Allah ya ba su sa'a ba wanda ya magana. Na?
Ba ɗalibai a kusa da kai ne.
Ba wanda?
Ba ɗalibai a kusa da kai ne.
Ai su nake so masu yi magana. Dama wayan nan da nake tare da su in ba ɗalibai ma mai amfani maganar su. Na? Wani lokaci kuma ana yi kawai tashi. Sai ne sallar nan ni kam haka nake kayana. Tunda dai na gamsu wayan can mutanen duk da suke addini suke yi. Ko ba haka ba? Kuma Allah zai ba su lada kan abu ijtihadin da suka yi. Suka ce laruri ne, eh lalle mun ga laruri, gashi zahiri laruri ne nan gun. Ko ba haka ba? Da ƙarshe a musun ma cewa suka yi, ni kam in tambaye kuma eh laruri ne an yi kan ko ba yi ba? Ka ce an yi. Sai shikenan.
Mai matsala ciki? Ayi mana, ayi kawai. Ko ba ku fahimta ba? To kuma in kun ga dama ku riƙe haka, in kun ga dama kowa ya je riƙe abin da ya saba. Ni ga yadda nake yi. حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا جرير عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة أن رسول قال رسول الله إن خير الصدقة ما ترك غنى. Wannan kuma yana goyon bayan masu raunin zuciya. Sadaka fa sai ka rage da wani abu fa. Yawwa, kar ka dunkule. Ma taraka ghinan aw tusaddiqa bihi an zaharin ghinan, wannan shakka ne na mai riwaya. Wabda bi man ta'ulu, in zaka yi sadaka kuma ka fara da waɗanda suke ƙarƙashin ka na yan uwan nan, fara da su, kar su ji labari kana yi a wani ya ce a wane inuwan giginya kenan. To ba haka ba, annabi bai koyar da wannan ba, annabi bai koyar da mutum ya zama inuwar giginya ba. Babu rukhsati fi zalika. حدثنا قتيبة بن سعيد ويزيد بن خالد ابن موهب الرملي قال حدثنا الليث عن أبي الزبير عن يحيى بن جعدة أبي هريرة با جعدة أكتب فجعدة عن أبي هريرة أنه قال يا رسول الله أي صدقة أفضل؟ قال جهد المقل. كما أغانا كما أكسن وانشان ƙoƙarin marasci. Almuqillu huna alladhi kana indahu qalilun min ash-shay, wanda ba shi da abu yayi ƙoƙari ya bayar. Nan kuma aka ce wannan shefi falala da zufa as-sadaqatu ne an zarin gina. To mutum biyu ne ake magana da su, ɗabaƙa biyu kenan al'umman nan. Wanda ya san ba shi da shi zai bayar, bai da damuwa, zuciyarsa a cike take da wadata, ba zai yi nadaman abun da ya yi ba, bismillah ƙofa a buɗe. Wanda ya san in ya bayar akasin wancan ne, riƙe kayanka sai ka wadata. Kar ka bayar a ce ɗauki kayanka ba ma buƙata. حدثنا أحمد بن صالح عثمان بن أبي شيبة هذا حديث ابن أبي شيبة قال حدثنا الفضل بن دكين. Da na son mu yi tarjaman Fadl bin Dukain amma babu lokaci. حدثنا هشام بن سعد عن زيد بن أسلم عن أبيه قال سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما أن نتصدق فوافق ذلك مالا عندي، فقلت اليوم أسبق أبا بكر إن سبقته يوما، فجئت بنصف مالي، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أبقيت لأهلك؟ قلت مثله. قال وأتى أبو بكر رضي الله عنه بكل ما عنده، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أبقيت لأهلك؟ قال أبقيت لهم الله ورسوله، لهم الله كدي. قلت لا أسابقك إلى شيء أبدا. Abu Dawud ya ruwaito daga Umar ɗan Khattabu ya ce manzo Allah ya umurce mu da mu yi sadaka, sai ya dace da wato ya umurce mu da sadaka ranar kuma ya dace da ina da abu a hannu, sai na ce to shikenan na samu daman yau kuma wuce Abubakar. Wato abu yana damun shi, ya buga ya buga, kullum sai samu Abubakar a gaban shi. Abin da ya fara wannan maganan, wato wata tsohuwa ce ba ta da lafiya. To shikenan shi sai na Abubakar sai ya je ya gaishe ta, sai na Umar ya je daga baya, da asuba ne suke rige-rige nan. Shikenan sai ta ce masa ai Abubakar ma ɗazu ya tashi nan gun. Shi ko ya ga ya daka sammako, ya ce to shikenan an samu ɗaya kenan. Ko wani sahabi an masa albishir da wani abu na aljanna, sai na Abubakar ya sammaka ya je sanar da shi. Sai na Umar ya ce bari sai abu nan da daddare sai na Abubakar ya je ga ya masa murna da ala kama. Sai na Umar ya ce bari sai da asuban farko zan je sai in masa. Yana zuwa ya ce je da dare Abubakar shi ma ya zo ya ga mu. To ya ce to shikenan yanzu tunda an yi shelan ai sadaka kuma Allah ya sa akwai abu a hannuna, yau ne ranar da zan buge shi, a yi ta ta ƙare yau ko? Ya ce kawai sai na zo na ɗauki abun da nake da shi na raba shi biyu, sai na zo da abu mai yawa. Ya Rasulallah ya tambaye ni kam ka bar wa gida wani abu? Kai ce ha ai ya kai kamar sama na bari, kaga a cikin a wadace yake kenan. To ana nan sai na Abubakar kuma ya zo, sai ya zo da kulli ma indahu, duk abun da Allah ya bashi.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, me ka bar wa gida? Sai ya ce, na bar musu Allah da manzon Allah. Umar ya ce, shikenan, magana ya gane, dama yau nake jira, kuma ita ma ta kwaci. La usabiquka ila shay'in abada. Na gane yanzu kan shikenan, kafi ƙarfi na. Yau ne dama ita ma ta ƙwace ne, ba shikenan ba. Babu fadli saqil ma'i. حدثنا محمد بن كثير أخبرنا همام عن قتادة عن سعيد أن سعدا أتى صلى الله عليه وسلم فقال أي الصدقة أعجب إليك؟ قال الماء. Wani ya zo Sa'adu ya tambayi manzo Allah ya ce, nika ya Rasulullahi, in abubuwan da ake bada sadaka, wai wace sadaka ce tafi burge ka ne a bayar? Kun ji? Sai manzo Allah ya ce ruwa, ayi sadakar ruwa. حدثنا محمد بن عبد الرحيم حدثنا محمد بن عرعرة عن شعبة عن قتادة عن سعيد بن المسيب والحسن عن سعد بن عبادة عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه. سعد بن عبادة ما أني دشي wannan zancen. حدثنا محمد بن كثير أخبرنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن رجل عن سعد بن عبادة أنه قال يا رسول الله إن أم سعد ماتت، mahaifiyar Sa'adu ta rasu, fa ayyu sadaqati afdalu, in mata kenan, ta rasu ina so in mata sadaka, a sadaka wanne yafi? Annabi ya ce kamata sadakar ruwa. Faqala fa hafara biran, sai Sa'adu ya je tona mata rijiya. Wa qala hadhihi li ummi Sa'di, wannan rijiyar to ladar ruwan duka a dinga kaimawa Ummu Sa'ad. Yana ya halatta yanzu mahaifiyata ta rasu in tona mata rijiya in ce Allah dinga bata ladan har sai ran da rijiyar ruwan sa ya daina fita. Sai yasa za ku ga jama'a Qatar da wasu daga baya na gane, na ɗauki website na mutanen Qatar ɗin, sai na ga ashe hannun jari ne, har mutanen Amerika suna da hannun jari a ciki. Wallahi mutane sun fi 200 suke cikin wannan abu. Kuɗi ne malam suka haɗa su masu ɗumbiya, kuɗin fa na fitan hankali ne fa, kuɗi ne za su iya riƙe daula guda. Can gunsu wadata ta yi yawa. Yanzu ina za a je aikin alkhairi sai Afirka. Ga rijiyoyinsu a garuruwa, a cikin garuruwan nan da yawa. Na je na cikin wani lungu a cikin Yolan nan, na samu rijiyar Qatar. Sun rubuta da website nasu da number waya, ina karɓa na shiga, sai na ga sun duk abin da yake ciki. Cibiyar, akwai cibiyar a Qatar, akwai ta a Saudiya, akwai ta a America, akwai ta a Ingila. Musulmi mazauna Europe suka yi linkin da Larabawa suke wannan aikin. A kowace ƙasa suna da memba, ba za ka cuce su ba. Sai dai membobin Najeriya. Ƙwarai da gaske.
Masallacin Motor Park nan ma su suka gina.
Wanne?
Na Motor Park nan.
Motor Park.
Motor Park wannan Su suka yi, Qatar ne.
Nan nan, ka gani? To yanzu abin da suka gane da aka ta musu kashiya a ƙasar nan, sai suka gane wani abu da injiniyoyinsu da komai, gwada musu guri.
To yanzu haka masallacin ma da suka yi, bayan sun gama, ƙungiyar da ta kashe a aikin, shi kansa mai aikin akwai abun da ya gagara yi, sai da aka nemi za a ba shi kuɗi 200 ya yi shi, bayan fa biyan da suka yi.
Plan ɗinsu ne? Na'am.
Bayan sun gama, khiyanar da aka samu, sai da aka sake kashe kuɗi wajen kusan 1.5 akan aiki.
La hawla wala quwwata.
Ƙwarai da gaske.
Najeriya. Masha Allah. Abun da baka from Norway, baka san daga ina yake ba, baka san wani irin ƙoƙari suka yi suka kafa wannan abun ba. Shikenan ka samu hanyar cin abinci. Na'am, haza huwa haluna.
To kwanan nan ma da akwai wani masallacin da aka sake yi, amma shi cibiyar Alfurqan ne ta
Na'am.
Kaga ita ma duk tana da alaƙa da wannan.
Suna da.
To shi ma yanzu wannan injiniyan da ya zo ya aikin ɗan Kano ne. Kusa haka ake so a buga agogo. Duk inda ka buga kawai kusa shiga take. Kusar ta gagara tsaya.
Ba block. Ah, ba block. Kun gane ai ko?
Komai da komai ya yi fenti, an ɗauka, an yaɗa, an kira liman ya zuba larabci za a tura musu su gani da komai. An gama, amma an zo an buga kusa haka ana so a rataya agogo ta gagara tsayawa.
Da leda dama aka gini. Shi yasa wani ya ce kuna zaune kana tare da mutum A fararen nan kuna mu'amala da su. Wani ɗan Najeriya zai ce ma, "Wani na ganka kana kuskus da wani ɗan Najeriya." To ɗan uwansa Balarabe zai ce, "Kai hankali." Daga ran nan ba zai, sai ka ga kawai kuna rabuwa. "Kai hankali kawai," zai ce. Ah, to iyayen ma suka je aka ba su kuɗin NEPA suka ci bere yayan. Iyayen da suke wadatattu ne a ƙoshi suke, biliyoniyoyi su hannunsu suka ci. Ba gado ba ne? To, gadon tsiya. Na'am jama'a, kun ga maganan sadaka ga iyaye magabata. Hadisai sun gwada mana abubuwa ne masu ɗimbin yawa da mutum zai musu, alkhairin zai je same su. Ciki akwai aikin haji, akwai aikin umra, akwai tona musu rijiya. Haka ne ko ba haka ba? Duk wannan fa da hadisai makaranta. To aikin alkhairi, wani malami ya yi littafi musamman kan wannan matsala. Ya ce duk wani abun da mai rai in ya yi shi zai amfane shi, haka za kuma zai amfani mamaci in ya tura masa, Allah zai bashi. Amma in kun duba Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad a juz'insa na biyu, shi a juz'in ƙarshe, juz'in farko a nawa bugun jin shi Ibn Qayyim ya yi bayani akan wannan. Qurtubi ya yi wannan bayani a cikin Tazkiratu fi Ahwalil Mauta. A Tazkira fi Ahwalil Mauta ya yi bayani ga yadda za mu riƙe mu'amala, domin ya ce ai mujmal ne aya "Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman" ta game wa'annan abubuwa gaba ɗaya. Kai dai kai sai ka wannan ɗauke wannan reshen, wannan ɗauke wannan reshen. To kabun da abun da aka ce ruwa zai fa'ida ga mamaci, ba a buƙatar shan ruwa a lahira kaka tsammani na yanzu idan ka toni rijiyar aka biya su da Kausara, asara ne? Na Kausaran da in an sha kofi ɗaya, manzo Allah ce la tazma'u ba'daha abadan. In an sha ruwan Alkausara, to shi kenan ƙishin ruwa kuma ya yi expire daga ran nan kenan, ba za a sake jin kishi ba. Yayin da ka san ana kishin ruwa, har 'yan wuta cikin kishin ruwa suke. Qur'ani ya bayyana mana a cikin Suratu Ahqaf za su ji kishi ko? Me ya ce? Ahqaf: faqatta'a ma'ahum fasuqu ma'an hamiman, fasuqu ma'an hamiman, Suratu Muhammad afwan. Faqatta'a am'a'ahum. Za su yi buƙatar ruwa ne, su ce a ba mu ruwa cikin jahannama. A ba su ruwa, sai a ba su ruwan tafasaccen ruwa, ka ghalil hamimi. Allah ya ce yadda ka san wanda yake kan tukunya yana tafarfasan nan, a hakan ba a kaɗa shi, sai a ɗauka a ba su. Ana ba su ya yayyanke duk hanjin. Ishin ya mutu, hanji ya tsitsinke, ishi bai mutu ba, a saka kuma nemo wani ruwan, haka za a ci gaba dai. To amma in aljanna idan aka ba su Alkausara, shikenan magana ya ƙare, mutuwar ajalin ishi kenan ya zo. Saboda haka jama'a, Allah ya ba mu ikon yadda za mu taimaka wa kanmu da kuma magabatanmu a cikin aikin alkhairi. Mun ko kan babi ko? To haddasana Ali ibn al-Husayn bin Ibrahim ibn Ashkab, haddasana Abu Badr, haddasana Abu Khalid alladhi kana yanzilu fi Bani Dalan an Nujaybihi ne ko wane ne? Na'am, Nubayhin ne. An Abi Sa'id al-Khudri an Nabi sallallahu alaihi wasallam ayyuma muslimin kasa musliman sauban ala urjin. Wannan kuma magana tufatarwa ne. Duk wani musulmi da ya siya wani riga, ka gan shi kayansa ya mummutu, sai ka saya masa riga, to kasahu Allahu min khudaril janna, khudrun min sundusin wa istabraq. Ka san koren abu ya fi kowane kala kyau a duniya da lahira, sai dai in kai ranka bai karɓa ba. Ka san wannan kuma choice ne na mutum. Amma koren abu shi yasa aljanna ta zama koriya. Me yasa aka ce mata janna? Kore. Ɗanyen abu ya yake? Ba kore yake ba? To shine ya zama janna din, koren abu. Allah zai biya shi da suturan aljanna kore. Wa ayyuma muslimin adama musliman ala ju'in, duk wani musulmi da ya ga wani cikin yunwa sai ya bashi abinci, to shi kuwa Allah zai biya shi ranar tashin kiyama. At'amahu Allahu min thimaril jannati, Kayan marmarin gidan aljanna. Kayan marmarin gidan aljanna ba itatuwan za a baka ba? Ko dai za a ciro ma a ce ma daga yau shikenan magana ya ƙare? A inda haka ne kam kenan bai zama wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan. Ai ba wai ƙwaya ɗaya za a biya ka ba, kai naka da baya yankewa, wancan kuma nasu ma har ya yanke. Amma saboda alkhairi Allah baya manta shi. Wa ayyuma muslimin saqa musliman ala zamain, duk musulmin da ya ba wa ɗan uwansa musulmi ruwa yayin da ya gan shi cikin kishi, saqahu Allahu min rahiqil maktum. Akwai wasu kwalabe mana a cikin aljanna, su fa nan special ne, ana shan tun da Allah ya yi su a rufe suke har yau ba buɗe ba. Wani abu ne na sha na morewa da Allah ya saka ciki, arrahiqul maktum, kuma ya kame bakunan. Na'am, a nan ma duniya wanda suke shaye-shayen nan, wanda suke shan abin da Allah ya haramta ma, akwai mai tsadan da ba za ka iya saya ba. Na'am, wanda an yi rafin ɗin bakin ba halin buɗewa, bai lantana gidan aljanna. To inda wanda ya shayar da wani ruwa, da wancan Allah zai biya shi, wancan wanda ba buɗe nan ba. Allah ka biya mu da shi, Allah ka ba mu iko ya Allah, Allah ka ba mu iko. Abin da muka faɗa daidai muna roƙo Allah subhanahu wataala ya haɗa mu lada, kuskure kuma a ciki Allah ka mana gafara. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Abin da yasa ban mai da hankali kan.